A cikin shirin na wannan makon, za a ji irin zazzafar martani da 'yan Kwankwasiyya suka yi ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje, bayan zargin jagoransu da nuna babakere a jam'iyyar NNPP, abin da ya ta'allaka da ficewar 'ya'yan jam'iyyar zuwa APC.
To in babakere aka shi ya fi kowa amfana daga harkar babakere da ake Kwankwasiya, domin shi ma Kwankwasiya ce ta kawo shi inda yake a matsayin gwamna, kuma har aka gan shi aka yi masa shugaba na wucin gadi. In dai dan Kwankwasiya yana da babakere, to Ganduje shi ma ya fi kowa amfana daga babakeren Kwankwasiya.
Za kuma a ji yadda 'yan Najeriya ke nuna ɓacin ransu ga abin da suka kira lumbu-lumbu da 'yan ƙungiyar ƙwadago ta NLC ke yi da sunan fafutukar neman haƙƙoƙin 'yan ƙasar.
Ka diba 'yan kwadagon nan, shugabanninsu gaba ɗaya, ka je gidajen garuruwansu da gidajen bariki, gidajen su a nan Abuja da Lagos da gidaje ruwa daban-daban. Kai ka san inda suna wakilci na gaskiya, bai yiwuwa a same su a cikin daula amma ma'aikata suna cikin tashin hankali. Duk lokacin da ka ji ɗan kwadago ya ce maka zan je yaƙin aiki, ka te kai alwala, in kai musulmi ne ka raka a biyu, ka ce Allah ka fitar man da haƙƙina, na san ƙarya yake. In kai kirista ne, ka te coci, ka je a yi maka addu'a, ka ce ya Allah ka fitar man da haƙƙina, na san ƙarya yake.
Mun yi muku tanadin rahoto da ke bayanin cewa 'yan Najeriya sama da miliyan 60 ne suka rungumi caca, duk da yanayi na fatara da 'yan ƙasar ke fama da shi a sanadiyar cire tallafin man fetur. Sunana Ummu Salma Ibrahim da zan gabatar da shirin. Masu sauraron DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da kasancewa tare cikin wani sabon shirin na Taskar DCL. Shiri da ke waiwaye don kawo muku wasu daga cikin rahotanni da hirarraki da wakilanmu daga sassa daban-daban na duniya suka gudanar a mako mai karewa. Shirin Taskar DCL yana kawo muku batutuwa da ke da nasaba da siyasa da tattalin arziki da ma harkoki na zamantakewa domin faɗakar da jama'a kan halin da ake ciki a matsayinmu na al'umma guda. Shirin na zuwa muku a ƙarshen mako ta kafafen DCL Hausa na YouTube da Facebook da kuma Instagram da ma shafinmu na intanet dclhausa.com. Madalla. Ɗaya daga cikin tsaffin ministocin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya magantu game da zargin nuna hali na ko oho da ya ce tsohon shugaban ƙasar na nunawa idan ya naɗa mutum mukami a gwamnatinsa. Adebayo Shitu da ya ministan sadarwa a wa'adin farko na gwamnatin Buhari, wato shekarar 2015 zuwa shekarar 2019, ya bayyana cewa idan shugaba Buhari naɗa mutum mukami, idan dai ba shi ne ya ziyarce shi ba, to kuwa shugaban ba zai taɓa neman sa ba don bin bahasin aikin da ya ba da. Aisha Usman Gibi ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ƙurar kalaman mawaƙin siyasa Dauda Rarara ba ta daɗe da lafawa ba, sai gashi wani daga cikin tsofaffin ministocin da suka yi aiki da shugaba Buhari a wa'adin farko, Adebayo Shitu, ya fito ya yi jirwayi mai kamar wanka. Adebayo Shitu da ya yi ministan sadarwa a wa'adin farko daga shekarar 2015 zuwa 2019 na mulkin tsohon shugaban ƙasa Buhari, ya ce yana daga cikin halayen Buharin idan ya ba mutum aiki baya bi ya ga yadda ake aikin. Duk da dai mawaƙin ya sha suka a ɓangarori daban-daban, amma dai wasu na ganin kyautatuwar kalamansa. Wani abin da zai ƙara ba 'yan Najeriya mamaki shine yadda wannan tsohon minista ya fito shi ma ya tofa nasa albarkacin bakin game da salon mulkin tsohon shugaban ƙasar, duk kuwa da shi aka gudanar da wani ɓangare na mulkin. Kan haka DW Hausa ta ji ta bakin wasu 'yan Najeriya game da batutuwan da ke tasowa musamman kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Tsohon ministan sadarwa na gwamnatin Buhari, Adebayo Shitu, ya bayyana cewar idan Buhari ya ba wa minista aiki, baya bibiyan ya ga yayi ko bai ba, Yana yarda da shi ne 100%. Baya ga Adebayo Shittu, tsohon ministan wasanni na Buhari, Solomon Dalung, shi ma ya fito ya bayyana cewar akwai wani lokacin da ake takun saƙa tsakanin EFCC da DSS a Asokoro kwana 3 Buhari bai sani ba, kuma idan ya yi ƙoƙarin ya gaya Buhari ana tare shi. Wannan kaɗan ne daga cikin bayanan da ke tabbatar da cewar a magana Adebayo Shittu yana bisa hanya. Dangane da maganganun da mawaƙin siyasa Dauda da muka hutu ya yi, a zahirin gaskiya idan aka zauna aka duba maganganun shi suna kan hanya, kuma duk abin da ya faɗa wannan gwamnati ya faru. Ku duba yanzu ana shari'ar Godwin Emefiele, wanda a lokacin Buhari ne ake zargin ya aikata waɗannan duka laifukan. Buhari yana ganin shi bai kama shi, bai iya kama shi ba. A lokacin Buhari ne aka zargi manya-manyan hafsoshin tsaro na ƙasa da aikata ba daidai ba, amma da ya musu murabus a aiki sai ba su tukuncin tafiya ambasada a ƙasashen duniya. A lokacin mulkin Buhari ne aka ji cewar an kashe kuɗi kusan tiriliyon 20 na naira ba tare da majalisa ma ta sa hannu ba, sai da bayan aka kashe ne aka sake mayarwa majalisa, ya je gaban majalisa cewar ta amince da cewar an kashe wannan kuɗi da ba a kawo gabanta ta bincika ba.
Shi Buhari da kike kallon sa mutum ne wanda yake da yaƙini ko yarda akan mutumin da ya ɗauko ya bashi mukami ko kuma ya naɗa sa domin ya kula da wani ɓangaren ministan shi. So shi bincike ne baya yi ko lura ne baya yi ko mene matsalar sa, shi ya samu a cikin wannan hali da muke ciki. Yanzu misali zan baki kamar ministan lantarki da aka yi, aka ce an yi wutar Mambila, babu wutar Mambilan, babu labarin ta a ƙarshe. Abubuwa da yawa, misalai suna nan da yawa. Ko muna jan hankalin sabuwar gwamnati ta ci da ta yi lura da kuskuren da Buhari kun su ƙara aikata irin wannan, don kusan suna dab da aikata irin wannan.
A hirar da tsohon ministan ya yi da manema labarai, ya ce kawai abin da ya sani shine Buhari mutum ne mai kishin ƙasa. A duk lokacin da ya baiwa wani aiki to baya tambayar yadda yake gudanar da aikin. Ya ce dole ne ya faɗi hakan don amfanin ƙasa, domin gwamnatin da ta gaji mulki ta yi wani abu a kai. Ya ƙara da cewa gwamnatin Buhari a matsayinka na minista idan baka je ka same shi akan aiki ba, to ba zai tuntuɓe ka ba a duk wannan tsawon shekaru 4 da kake minista. A ƙarshe Adebayo Shittu ya ce Tinubu jajirtacce ne, yana kuma ƙoƙarin yin ababe da dama na ci gaba. Kawai dai abin da ake buƙata Tinubu ya ƙara a kai shine ya sanya ido kan kowace ma'aikata. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
Da alama barazanar yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ke yi domin ƙwato haƙƙoƙin jama'a ya ginshi 'yan ƙasar, abin da wasunsu ke ganin fakewa ne da guzuma don su harbi karsana. A makon nan mai karewa ne wa'adin da ƙungiyar ta NLC ta bayar ga gwamnatin shugaba Tinubu ta fara biyan ma'aikata alawus alawus na bayan cire tallafin man fetur da ake kira wage award ya ƙare. Sai dai a sanarwar baya-bayan nan NLC ta ce za ta tsunduma yajin aiki a tsakiyar mako mai kamawa, bayan da ƙungiyar ta zargi jami'an tsaro da lakaɗawa shugabanta na ƙasa Joe Ajaero duka a birnin Owerri na jihar Imo. Wakilin DW Hausa Umar Ibrahim ya haɗa mana rahoto kan wannan takaddama.
Yajin aiki shi ne barazanar da 'yan Najeriya suka sha jin ƙungiyar ƙwadago na yi wa gwamnati da sunan fafutukar neman haƙƙoƙin 'yan ƙasar da na ma'aikata tun bayan komawarta mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1999. Amma ga wasu 'yan ƙasar har yanzu kwalliya bata kai ga biyan kuɗin sabulu ba, musamman a wannan lokaci da 'yan Najeriya suka fi buƙatar ɗauki na gaggawa bayan cire tallafin man fetur. Masana harkokin yau da kullum irin su Mahadi Shehu na ganin ɓatawa lokaci kai ne ga duk wani ɗan Najeriya da ke jin wai ƙungiyar ƙwadago za ta ƙwatar masa hakkinsa daga gwamnati.
Shi fa wanda ke ganin ƙungiyar ƙwadago na bin kadin hakkinsa, na kare sa, na wakiltarsa, to daidai yake da talatalo wanda ke murna cewa Allah ya kawo Kirsimeti. Ka diba 'yan ƙwadagon nan shugabanninsu gaba ɗaya, ka je gidajen garuruwansu da gidajen bariki, gidajensu a nan Abuja da Lagos da gidaje ruwa daban-daban. Kai ka san inda suna wakilci na gaskiya bai yiwuwa a same su a cikin daula amma ma'aikata suna cikin tashin hankali. Duk lokacin da ka ji ɗan kwadago ya ce maka zan je yaƙin aiki, ka te kai alwala, in kai musulmi ne ka raka a biyu ka ce Allah ka fitar man da haƙƙina, na san ƙarya yake. In kai kirista ne ka ce coci ka je a maka addu'a ka ce ya Allah ka fitar man da haƙƙina, na san ƙarya yake. Duk abin da kwadagon Najeriya ya gaya ma, kashi 99% ka dafa Alkur'ani ko Bible ka ce ƙarya ne, ɗayan ma akwai ta baba, akwai alamar tambaya a kansa.
A A makon nan ne wa'adin wata guda da ƙungiyar ta bawa gwamnati ta aiwatar da biyan alawus alawus na ma'aikata na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur kamar yadda ta alkawarta a zama da suka yi, da kuma samarwa sauran 'yan Najeriya sauƙi ta hanyar samar da motoci na safa a faɗin ƙasar da sauran abubuwa da wannan yarjejeniya ta ƙunsa. Comrade Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta kwadago NLC a Najeriya.
Ina mai tabbatar maka, wa billahi lazi, babu wanda ya taɓa ƙungiyar kwadago kwamo wajen ce wani abu. Duk wannan fafutuka da kuɗin mu aljihun ƙungiyar kwadago muke fita mu yi duk wayannan abubuwa. Babu wanda ya taɓa tallafa mana. Tuni an fara yajin aiki sai ka ji sun fito suna cewa a sun gaji da wahalhalu, a yi kaza yi kaza. Ba zan manta ba, ƙungiyar kwadago ta kira yajin aiki, aka samu gurɓatattu daga arewa suka fito a cikin gidajen rediyo suna cewa su ne 'yan shirin al'amuran yau da kullum, cewa janye tallafi shine mafi alkhairi. To yau ga abin da suke faɗa, in sun isa su fito yanzu a cikin wannan matsanancin hali da ake ciki.
Wasu 'yan Najeriya da DW Hausa ta zanta da su sun shaida irin gajiya da suka yi da lamuran ƙungiyar ta kwadago na gafara sa amma ko alamar ƙaho ba su gani ba.
Ai su NLC da kake gani ba suna abu ne don talakan Najeriya ba, suna yin abu ne don kare wani interest nasu. Misali, har yau ni fa har yanzu ban ji ma'aikacin da aka ce yau gashi an a salarinsa an ƙara wannan naira 35,000 ɗin ba. Ba ta fara zuwa ba, abin da aka ce tun watan baya. Sannan an ƙara wannan 35,000 ɗin akan salari iya wata 6 ne. To shikenan daga wata 6n dai kowa ya tsunduma cikin mawuyacin hali wanda yake ciki koyaya.
Ma'aikata suna fuskantar ƙalubale da dama wanda albashin da ake ba su bai wuce a ce cikin canji ba ne ba. Kamar 'yan canji ne da ake baka mutum za a yi maka albashi yau, highest bai wuce maka week ɗin wani ma ranar da aka yi mashi sun ƙare saboda yanayin rayuwar duk ya canja.
Maganar gaskiya shine wasu lokuta demands ɗin da suke yi ita ƙungiyar, wato bukatun da take miƙa ma gwamnati, bukatu ne wanda ba su yiwa. Da ni da kai mun san halin tsarin gwamnatin Najeriya, masu madafun iko suna ganin suna da dama su ci ko kuma kuɗin da suke samu ya hi wanda ba su da madafun iko yawa. So akwai wasu demands waɗanda in aka ce za a yi su, su kansu ƙungiyar ƙwadago sun san demands nan ba su yiwa, ba za a iya su ba.
Ƙungiyar ta kwadago dai ta yi alwashin daga yanzu ba za ta sake nuna wata alamar shiga yajin aiki ba ga gwamnati, sai dai a ji sun tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani. A zantawa da ya yi da manema labarai Lahadin nan a Abuja, shugaban ƙungiyar ta NLC Kwamar Joe Ajaero ya yi barazanar cewa ba za su halarci zama da aka tsara yi da gwamnati Litinin ɗin nan ba, idan har ministan kwadago Simon Lalong zai halarci wannan zama, saboda mummunar mu'amala da ya zargi Lalong ɗin da nuna wa 'yan ƙungiyar ta kwadago. 'Yan Najeriya dai sun ƙura idanu su ga yadda 'yan ƙungiyar ta kwadago NLC za su cika wannan alkawari da suka ɗauka na aiwatar da yajin aikin sai baba ta gani ba tare da nuna wa gwamnati wata alama ba. DW Hausa, Umar Ibrahim.
Nan gaba a cikin shirin za a ji wata takaddamar ta daban tsakanin 'yan Kwankwasiya da Gandujiya. Amma yanzu bari mu ji yadda 'yan caca ke batar da maƙudan kuɗaɗe wajen yin cacar a Najeriya. 'Yan Najeriya sama da miliyan 60 ne suka rungumi caca duk da yanayi na fatara da 'yan ƙasar ke fama da shi a sanadiyar cire tallafin man fetur. Ga rahoton da Abdullahi Garba Jani ya haɗa mana.
Kartagi uban 'yan caca, bayan tiya akwai wata caca. Mutane sama da miliyan 65 ne hukumar kula da gasanni ta ƙasa ta sanar cewa na ziyartar wurin Kartagi a Najeriya, ciki har da jihohin arewaci domin yin caca, duk da matsin tattalin arzikin da ke da akwai a Najeriya a halin yanzu.
Caca kam abin da ta sha bamban da sauran hanyoyi ko kuma abubuwa da ake irin na almubazaranci da sauransu. Ita akwai lokacin da zaka ci galaba, babu yadda za a ce dan caca yanzu kula ta ci shi, wata rana zai ci. To kuma tana da wani al'amari idan ana yin ta shine wasa na gamble wanda zaka iske ba a bari ya durƙushe. Misali, idan ba kuɗi an cinye ka, sai ka ba da wani abu daga ko hularka ko rigarka ko abun hawanka ko wani abu mai sai a mai money value, sai a ba kuɗin. In mutum ɗaya na iya zuwa ya samu Sa'a duk ya kashe wuri, shine ya kashe, ya canja kowa. To amma akwai bature wanda shi zaune yake, ko tsohon dan caca ne, ko kuma daga cikin yan cacan wanda zai ba turanci, ko shi kartagen, shi an ce kartage wanda shi mai asasa ta, ko shi sai ya maka turanci, sai ka bashi abun kuɗi, sai ya baka kuɗi, sai a ci gaba da caca.
Eh, dama in tambaya in ce menene turancin?
Galibi shi turancin nan za ka ga cewa ai karyar da darajar wannan kaddara taka ake yi. Abinda zai yi 10,000 ana ya baka turanci ya fara baka 1,000 ka kaɗas. Ka fahimta? Shi yasa zaka ga abu ne wanda ko nawa ke gare ka ra'ayi da kai shine in ka lura da yadda gidan caca take, zaka iske ma bajau bajau, wato abin da ake da bajau wannan yashin hida da kaga ana yi a zagaye duk inda ake ta zaga akwai yashin hida tsakiya wanda ke baka kartar bisa, to shine bajau. Saboda haka wannan bajau din akwai na ƙananan kuɗi, ita cacan ma a bajau din san bajau ana iya yi, tunda akwai wani banda gau kuɗin da ake shiga a ce ₦10 ne gau, kaga kowa ₦10 zai saka, to kuma sai mai hore. To akwai wanda ake ba kashi biyu, AA guda biyu, to shine in an ce bayan tiya akwai wata caca, wato ita bayan tiya an kure ko, to akwai wata sitta wadda ita ba a cika yin ta ba. Yawa kashin nan shi AA ɗin nan guda huɗu ne cikin caca, cikin karta, cikin turminta gaba ɗaya. So sa'a za ta sa a baka guda biyu.
Na fahimta.
To in aka baka to shine sitta, ka ci kowa ke dai a bayan tiya akwai wata caca.
Duk da faɗuwa da kaso 2.5 da tattalin arzikin Najeriya ya yi a shekarar 2023, hakan bai zama tarnaƙi ga masu hulɗar caca ba. Dr. Murtala Abdullahi Kwara na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, ya ce duk da cacar na taimakawa tattalin arzikin ƙasa ya inganta, amma dai tana da matsaloli da dama.
Suna ba da aikin yi, kamar in ka lura da caca ta casino da ita kanta wannan cace ta a betting da ake yi online da masu da caca a dawaki da caca da sauran nau'i na caca, za ga cewa akwai mutane da yawa wanda suke ciki kuma suna samun aikin yi a wannan ɓangaren. So idan kuma ka kalli ɗayan hannun, za ga cewa tana da matsaloli da dama. Na farko dai wani abu ne da ake makallon yana da alaka da fasikanci da rashin mutunci da sauran makamantansu. Sannan wani abu ne wanda yake da alaka da zalunci da kuma shirya gadar zare, sannan wanda har zai kai ga cin mutunci kuma kisa a wasu ƙaulin. Sannan abu na gaba, duk mutanen da ke ta'ammuli da caca za a ga cewa mutane ne wanda suke samun wani abu da muke ce ma social problem ko depression, irin su samu ciwon damuwa, su samu ciwon kariyar tattalin arziki, su samu ciwon ƙwaƙwalwa da zai ja har wasu ma su kashe kansu a sanadiyar rasa abin da suka sa.
Hukumar kula da gasanni ta ƙasa wato Lottery Trust Fund ta sanar cewa 'yan Najeriya na zuba kuɗin da suka kai dala miliyan 975 duk rana a wajen caca. Sai dai Sheikh Halliru Maraya, wani fitaccen malamin Islama a jihar Kaduna, ya ce a musulunce caca abin kyama ce fiye da yadda ba a zato.
Ita caca a musulunci a wurin Ubangiji abu ne mai ƙazanta daga cikin ayyukan shaiɗan, saboda hanya ce ta samun kuɗi mutum bai taka wata rawa ba da za ta girgiza yadda za a haɓaka tattalin arzikin al'umma. Idan kowa ya zamana cewa kan shi hanya caca zai samu kuɗi, kaga kowa ba zai aiki ba, kowa ba zai yi sana'a ba. In ko ya zamana ba a aiki ba a sana'a, tattalin arziki zai rubuce. Don haka Allah yake cewa innamal kamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Wato caca tana daga cikin abubuwa na ƙazanta daga cikin ayyukan shaitan. Don haka Allah subhanahu wataala ya haramta Qur'ani.
Wasu dai na ɗaukar caca kamar abin raha da nishaɗi, a yayin da wasu ke ganin tana tallafar tattalin arzikin ƙasa. Sai dai gaba ɗaya musulunci ya haramta ita cacar. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
Shirin Taskar DCL shiri ne da ke waiwayen manyan labarai da hirarraki da kafar DW Hausa ta wallafa a mako mai karewa. Za ku iya sake sauraron waɗannan rahotanni idan kuka ji tashar mu ta YouTube DW Hausa ko kuma shafinmu na Facebook har ma da shafinmu na intanet dclhausa.com.
Bincike mai zurfi Tsage gaskiya da yaƙan labarin boge game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu, musamman noma, shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla bamis daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin kwarewa da bin ka'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Madalla, idan muka sake komawa cikin shirin, ficewar wasu manyan jam'iyyar NNPP daga jam'iyyar zuwa APC ya tayar da ƙura bayan zargin kane-kane da Ganduje ya yi wa Kwankwaso da aikatawa, abin da ya ce shi ke sanya NNPP tserewa zuwa APC. Wakilin DW Hausa Umar Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Yanayi na rashin tabbas shine halin da wasu ke ganin jam'iyyar NNPP ta tsinci kanta a Najeriya bayan wata gagarumar hasarar jigajigai da ta yi a 'yan kwanakin nan zuwa jam'iyya mai mulki wato APC, waɗanda suka yi mubaya'a tare da kambama shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a ga Ganduje daga NNPP akwai tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Farfesa Rufai Ahmad Alkali, da mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna NNPP a zaɓe da ya gabata, Sanata Suleiman Hunkuyi, da kuma babban lauyan jam'iyyar na ƙasa Farfesa Ben Angwe, wanda shi ma ya yi takarar gwamna na jihar Benue a jam'iyyar ta NNPP a zaɓe da ya gabata. Lamarin da Ganduje a yayin karɓar masu sauya shekar ya ce ba bakiran da Kwankwasiyya ta yi ne ya haifar da hakan. Honorable Musa Nuhu Yankaba jigo ne a jam'iyyar ta NNPP kuma ɗan Kwankwasiyya.
Fitar su Profesa Rufai Alkali daga jam'iyyar mu zuwa jam'iyyar APC, wannan ba wani sabon abu ba ne na sauyin sheka. Akwai dalilansu na komawa tare da su, wanda mu kuma wannan dalilan yasa wasu suke shigo mana. Kuma zargi da Abdullahi Umar Ganduje na cewar wai ba bakiran yan Kwankwasiya ne yasa mutane suke barin mu. To in babakere aka shi ya fi kowa amfana daga harkar babakere da ake Kwankwasiya, domin shi ma Kwankwasiya ce ta kawo shi inda yake a matsayin gwamna, kuma har aka gan shi aka yi masa shugaba na wucin gadi. In dai dan Kwankwasiya yana da babakere, to Ganduje shi ma ya fi kowa amfana daga babakeren Kwankwasiya.
Farfesa Rufai Ahmad Alkali, wadda ya yi magana a madadin sauran waɗanda shugaban APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya karɓa daga jam'iyyar ta adawa NNPP, ya nuna cewa jam'iyyar APC ce mafi cancanta a gare su a halin yanzu. Shehu Isa Direba, wani na hannun damar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ba wata siddabar suka yi musu ba, illa ganin irin kamun ludayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa.
A mutanen da za su shigo cikin jam'iyyar APC, Allah ya yawa da su saboda manufa da tsare-tsare da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake da su, da kyakkyawar alaƙarsa da girmamawarsa ga al'umma, domin ya san darajar ɗan adam.
Malam Shehu Isa, anya ko jam'iyyar ku ta APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba daloli take ajewa NNPP zuwa gare ta ba kamar yadda ake zargi?
Ba wata maganar dala, illa a shiga hannun jagorancin da suka samu ukuba da suka yi kawai. Kasan shi zama da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai mutum ya yi ɗamara, domin ba wanda zai iya jure a ɗabi'unsa da halayyarsa.
Sai dai ga masana harkokin siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge, wannan sauya sheƙa al'ada ce ta 'yan siyasar Najeriya.
A siyasar Najeriya daman su 'yan siyasar mu ana cewa su ba sa maraici, wato a duk inda aka yi zaɓe za ka ga ga ƙananan jam'iyyu ko kuma daga jam'iyyun da ba sa mulki, a mutane ba kunya ba tsoro za su ɗango su koma cikin wata jam'iyya. Yanzu da za a ce kuma APC za ta faɗi zaɓe, za ka ga kuma wa'annan sun take tattara kayansu sun koma wata jam'iyya. Sannan kuma a inda suka koma, shi kuma wannan yana haifar da rigingimu na cikin Jam'iyya. Domin yawanci za ka ga ana samun ce kuce tsakanin kama a ce baƙon safe da baƙon yamma, ma'ana da 'yan cikin gidan jam'iyyar da wa'anda suka shigo, za ka ga ana ta samun wannan cece kuce.
Wannan turka-turka tsakanin APC da NNPP da a iya cewa ta yi tushe daga Kano kan iya yin naso zuwa sauran jihohin Najeriya a yanzu da Ganduje ya samu shugabancin APC na ƙasa, wadda ba a gane macituwo ba sai miya ta ƙare. DW Hausa, Umar Ibrahim.
Da kuma haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Taskar DCL a wannan makon. A madadin ma'aikatan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited, masu kafar yada labaran DCL Hausa, musamman Umar Ibrahim da ya shirya, da Abdullahi Garba Jani. Ummu Salma Ibrahim ke fatar za a kasance da DCL Hausa a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin. Ma'assalam.